An yi wa Khadija Mai Bakin Kiss wulaƙanci a live bidiyon Waya America. An kama wani ɗalibi yana expo. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Khadija Mai Bakin Kiss, ta fito tana ɗure-ɗuren ashar, inda ta ce duk wanda ya zage ta ya san kansa. Don sabida ta shiga live bidiyo na Waya America, inda a lokacin da ta shiga wani ɗan Zaria ya fara zaginta yana ce mata karuwa. Inda ta ce ta gode wa Allah tunda ba a ga bidiyon tsaraicinta ba ko kuma wani abu dai daban. Sannan ta ƙara da cewa kwana 2 da ba a ganta ba, mahaifiyarta ce ta ce abin da take yi ya kamata ta rage ko kuma ma ta daina shi gaba ɗaya. Inda ta ce don Allah wanda suke mata wasu abubuwan su daina, in ba haka ba idan ta tashi yin nata ba za a ji daɗi ba. Sannan za ku ji cewa an kama wani ɗalibi yana expo, inda a lokacin da invigilate ko kuma in ce mai duba mutane idan ana jarabawa ya zo ya kama shi, inda ya ga ya rubuta wasu amsoshi ko kuma in ce gaba ɗaya note ma ya rubuta a leɓen rigarsa, inda a lokacin da ake tambayar sa me sunansa ya ce sunansa Abubakar. Masu sauraron mu, ba zan bi cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Please look at me. Face this place.
Kí ló ń ṣe ẹ́? Má jẹ́ bẹ́ẹ̀ dá sí ìwà ṣe kí ni?
I'm so sorry, ma.
Ẹ ṣe fídíò ní fídíò ní kẹsùn.
Please, please, I beg you, sir. Ma, please, please, ma, spare my life.
Ẹ ṣe fídíò ojú ẹ. Look up, my friend.
Please, what is your name? Look at me, please.
Yes, ma'am.
Your name?
Abubakar.
Abubakar.
Yes, ma. Please, ma, I'm not do this again.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an yi wa Khadija Mai Bakin Kiss wulaƙanci a live bidiyon Waya America. Bayan ɓullar wani faifan bidiyon inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Khadija Mai Bakin Kiss, ta fito tana yin magana akan mutanen da suka mata wulaƙanci a live bidiyon Waya America, inda ta fara da wani ɗan Zaria, inda ta ce ɗan Zaria ba shiga harkarsa take ba, ya kamata shi ma kada ya ƙara shiga harkarta. Sannan ta ƙara da cewa kwana 2 da aka ganta ta yi shiru, mahaifiyarta ce ta ce bai kamata ta dinga wannan abu ba, ya kamata ta rage ko kuma ta daina gaba ɗaya. Sannan ta ƙara da cewa ita ai gwara ita live bidiyon mutane take shiga, amma ba a ga faifan bidiyon ta na tsaraici ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ga idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Za ku ganni yau raina a ɓace saboda na je na hau live ɗin Y America. Wai mutane sai wani zazzagi na kuke, kuna ce min iska waye waye, ga kunan manyan jahilai da ƙiƙai, yan wahala, karnuka, yan tafiya ƙasa ba takalmi, jakai, jahilai da ƙiƙai. Gwara ma ni live ɗin Y America na hau ne kuma yi in ma ta batsa ce na yi, na isa yanka ayi, ba wai fyaɗe aka yi min ba. Kuma yar shila ce ni, na kuma isa kowane namiji ne in hau live ɗinsa in magana, ba kuma ga ɗan karuwa ko ƴar karuwa da ta isa ta hana ni ba in hau. Gwara ma ni a TikTok ba ni da bidiyo tsirara. Masu bidiyo tsirara haihuwa uwarsu ma suna kwakular guri aka kawo tsirara TikTok sun ci gaba da sabgogin su, balle ni. Duk uban da ya raga min ubansa ya danna uwarsa baguwar wutsiya. Ban gudu ban shan ruwan da yake gudu. Abin da ya sa kuka ji kwanan nan ne shiru kawai, mahaifiyata ce ba ta so na ne ta faɗa da karuwai da yan daudu. Amma duk uban da ya ragan uban ka ya cinnawa uwa gutsun uwarka ba haguwar wutsiya. Saboda kun ga nayi shiru, ba fa tsoron karuwa nake ji ba ko dan daudu. Na ga ana ta kafe ni ana cewa wai ni ma yanzu na zama yar iska. Da ce muku nai karamar yar iska ce ko karamar gunkiya ce ni da za ku ce wai na hau live din wai America kuna ni zage-zage da shi wannan tsinan nan dan Zaria wulakantacce, kana ta bar ta kashi ta rarake aka tura ni gaba ɗaya he na wuce. To ban gudu ban sha ruwan da yake gudu. Wanda aka kawo bidiyoyin su tsirara ma TikTok sun ci gaba da rayuwa, balle ni da na hau live din wai America. Ni da nake ba da shawara wa karuwai, kun ga na farko ni ƙarya ne wai a ce wai a TikTok ina wai bubbuɗe surar da Allah ya mun. Mace ce ni dirarriya, ko ina sama da ƙasa Allah ya mun shi. Babu ta inda Ubangiji ya rage ni, dan dai ba ku taɓa gani na bane a fili, akwai uku na zama. Amma me, duk da na san cewa ita fa rayuwa da kuke gani, ina fa da hankali na kuma san me nake, ba kuma jaka bace ba ni, ba jahila bace ba, nayi arabu nayi boko, ga satu ga sutura, yawa da Allah ya haɗa min.
Shi yasa kuka ga ina bin rayuwa ta hankali. Shi yasa ban taɓa bidiyo tsirara ba ko ne bidiyo ina nuna surar jikina saboda.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa an yi wa Khadija Mai Bakin Kiss wulaƙanci a live bidiyon Waya America, inda ta fara da wani ɗan Zaria, inda ta ce shi ɗan Zariyan nan dai na farko ba shiga harkarsa take ba, don haka ya daina shiga harkarta. Sannan ta ƙara da cewa duk wanda ya ƙara zaginta, to fa ko me ta yi wa mutum shi ya jawa kansa. Sannan ta ƙara da cewa ta gode wa Allah domin ba a ga faifan bidiyon ta na tsaraici ba. Sannan ta ƙara da cewa kwana 2 da aka ganta ba ta posting, mahaifiyarta ce ta ce gaskiya abin da take yi ya kamata ta rage ko kuma ta daina gaba ɗaya, shi ya sa ma ba ta yi posting ba. Sannan kun ji cewa an kama wani ɗalibi yana expo, inda kowa idan ya ji kalmar expo ya san satar amsa kenan, inda aka kama ɗalibin yana satar amsa, inda invigilate ko kuma mai duba jarabawa ya zo ya gan shi yana kwafar amsa a leɓen rigarsa, inda ya cika leɓen rigar tasa da amsoshi ko kuma in ce da notes. Sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.